Jama'a waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da dawowa a cikin wannan shiri da muka soma, wanda yake bayani dangane da watan Rajab, wata na bakwai a kalandar Musulunci, watan da yake ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma, amma kuma watan da aka ƙago bidi'o'i da ibadoji waɗanda Allah bai yi umarni ba, Annabi ya umarni ba a cikinsa, kuma muna tambihi akan wannan. Kafin ba ta yi hutu rabin lokaci, mun yi magana dangane da wasu ibadu guda uku da ake a cikin Rajab. Mun yi maganar salatun raga'ib, wata sallah mai tsawo mai kwane-kwane, sai kai wannan ka karanta la haula sau kaza, ka karanta tasbihi iri kaza sau kaza, da ayyana surorin da za a karanta. Wannan salatun raga'ib bata inganta ba. Mun yi maganan azumin tsofaffi, wanda shi ma ana yin sa, bai inganta ba. Mun yi maganan itikafi a cikin watan Rajab, shi ma bai inganta ba. Sauran abubuwan da mutane ke a cikin watan Rajab sun hada da bukin Isra'i da Mi'raji. Shi ma dai wannan iya sani na, ban sai ya je ƙasar Hausa ba, amma na halarci shi a ƙasar Sudan, na gan shi a ƙasar Masar, na samu labarinsa a ƙasashe daban-daban, kuma na gan shi rubuce ana yi. Saboda haka tun da bai inganta ba, yana da kyau mu faɗa ma mutane su yi hattara da shi. Malaman tarihi sun ce babu tabbacin kwanan watan Isra'i da Mi'raji duk da muhimmancinsa. In muka lura a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwan da wato daki-daki, dalla-dalla aka ruwaito su. Akwai abubuwan da wato an ba da bayanin su ne a dunkule. Duk abubuwan da suka zo a farkon musulunci, sahabbai ba su da yawa, ba wanda ya rubuta su, ba a damu da su ba, sai daga bisani. Duk abin da ya faru Madina, komi karancinsa, zaka iske sahabi uku, biyar, bakwai, 10, wani lokaci 20 sun rawaito shi, saboda yanzu an cika, an taru, an yawa. Amma a da Annabi sallallahu alaihi shi kadai yake, sai yan kwarori: Ali ibn Abi Talib kaninsa, babban amininsa Abubakar, Zaid ibn Harisa bawansa, da sauransu, da iyalinsa, ba a da yawa. Don haka matsalar Isra'i da Mi'raji ta faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi ke cikin wani hali na wahala da kunci, yana neman mafita, lokacin da Makka ta zama bayi da wuri a cikinta, lokacin da ya je Ta'ifa aka koro shi da duwatsu, ya rasa inda zai sa kansa. Sai Allah ta'ala ya aiko masa goron gayyata, ya ce ya je zuwa sama, Allah yana so ya gana da shi, don a gwada mashi matsayin shi, a gwada mashi martaba shi, a gwada mashi idan na ƙasa sun ƙi ka, na sama suna tare da kai. Mala'iku tambaya suke, shin har an aiko shi? Ashe idan mutanen duniya suna kokonton zamansa annabi, to mala'ikun da ke sama wurin Ubangiji ba su kokontonsa. Kai ya je da kansa ya gana da Ubangiji, ya yi magana da Allah, ya ji maganan Ubangiji, sannan aka ba shi salloli ya dawo da su. Wannan Isra'i kafin Mi'raji kenan. Kafin Mi'raji an je da shi Baitul Maqdis akan buraka, dare guda ya yi sallah a matsayin jagoran annabawa, don a gwada mashi matsayin shi a halin da yana buƙatar tallafi, yana buƙatar a ƙarfafe shi. To wannan abin duk da muhimmancinsa, ba wanda zai iya baka tabbacin a wani wata, a wace rana, a wani lokaci ya faru. Iyaka ne an san ya faru cikin dare, don Allah ta'ala ce: subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna haula. Allah ya faɗi cikin dare ake tafiyar. Wace rana ce? Litinin ce, Juma'a ce, Asabar ce, Talata ce, Rajab ne, Ramadan ne, Shawwal ne? Allah kaɗai ya sani. Duk wata ruwaya mai ce a watan Rajab ne, ƙarya ce. Malaman tarihi sun ce ƙarya ce, bata tabbata ba. Akwai abubuwa da yawa da aka ce sun faru Rajab. Wasu sun ce a cikin watan Rajab aka haifi manzon Allah, shi ma ƙarya ne. Wasu sun ce a cikin watan Rajab aka saukar da Alkur'ani, shi ma ƙarya ne. Haka cewa a cikin watan Rajab aka yi Isra'i da Miraji, shi ma ƙarya ne. Yanzu kai a ƙasashen Larabawa da yawa, idan watan Rajab ya kama kamar yadda muke cikinsa, to a kafafen yaɗa labarai ma za a yi ta ba da sanarwa. Yau ka sa ana mauludi a ƙasashen Hausa, to haka ake Isra'i da Miraji. Ana ba da sanarwa za a yi bikin Isra'i da Mi'raji a masallaci kaza, za a yi bikin Isra'i da Mi'raji a cibiya kaza, za a yi bikin Isra'i da Mi'raji ƙungiya kaza ta shirya, a gayyato jigajigan malamai, a yi waƙoƙi, a yi karance karance, a karanta Alƙur'ani, ma'ana dai a yi bikin tuna Isra'i da Mi'raji. To Isra'i da Mi'raji bai faru cikin watan Rajab ba. Idan ma ya faru cikin watan Rajab, Allah da manzo bai ce mu yi wani abu a watan Rajab don yana matsayin Isra'i da Miraji ba. Kai ko da mun sarar da kai Isra'i da Miraji, ba a ce mu yi bukinta ba, domin mu buki a musulunci guda biyu ne: Idul Fitr da Idul Adha. Sai da na Umar yana cewa idi biyu Annabi ya bar mana, duk wanda ya kago na uku ya zo da biɗa cikin addini. Idin sallah karama ita ce sallar fitr, sallar azumi.
Da kuma idin sallar layya. Shi yasa akwai wata aya da Yahudi ya zo ya ce masa Sayyidi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, ya ce kuna da wata aya da muna da irin ta muka san ranar da ta sauka, wallahi da mun mai da ita idi. Idi shine ranar biki, da mun rinka biki a wannan rana. Ya ce wace aya ce? Ya ce inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ayar da ta nuna addini ya cika ya kammala. Duk abin da aka ce ya fara kaɗan kaɗan, shekara 23 ana saukar da shi, yau aka ce ya cika, kaga ai babban abu ne, abin farin ciki ne, abin murna ne. Bai huɗu ya ce mu inda muna da irin wannan ayar, mu da mun mai da ranar saukar ta ranar biki. Sai da ya ce wallahi mun san ranar, mun san lokacin, mun san wurin da ta sauka. Ya ce da mareci ne ranar Juma'a, ranar Arafa a shekarar hajjin bankwana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Arafat. Saboda haka mu mun san ranar, mun san wurin, mun san lokacin, amma ba mu biki. Saboda me? Saboda mu ba mu yin addini sai da imurni, ba mu yin ibada sai da izinin Allah da manzo. To tunda Allah da manzo bai ba da umarnin mu yi buki akan saukar aya ta ƙarshe ta Qur'ani, akan an Qur'ani ya gama sauka ba, to ba za mu yi wannan bukin ba. Kenan duk wani abu da ya faru a tarihin musulunci ba ka mayar da shi ranar buki don yana wannan abun, sai fa idan umarni gare ka daga Annabi. Mun ga misali haifuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya faɗi wani abu a kanta saboda muhimmancinta. Da aka tambaye shi ce ina azumin Litinin, ya ce ina azumin Litinin, zalika yawmun wulidtu fihi wa zalika yawmun unzila ilayya fihi. Ran Litinin ina azuminta, ya ce a ran nan aka haife ni, a ran nan aka sauka min Qur'ani. Kenan da fara saukar Qur'ani da haifuwar manzon Allah duk suna da wani abin da Annabi ya ce a yi, shine azumi. Da ba kamar azumi ka je kana wasu abubuwa kuma daban, ko kuma ka ɗauko wani abin da ba a sa ka yin komai a kai ba ka ce shi za ka yi. Abin da muke son mu ce, Isra'i da Mi'raji babban abu ne a tarihinmu, babban abu ne a tarihin annabinmu, amma ba a ce mu yi komai akan Isra'i da Mi'raji ba. Alhalin Ashura misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yi azuminta, kuma ya yi azuminta, kuma ya sa mutane su yi. Akwai sanda ya sa duk wanda ya fara cin abinci ya kama baki saboda muhimmancinta. To amma ya ce mu yi azumi ne Isra'i da Mi'raji? Bai ce ba. Saboda haka yin sa bid'a ne. Ko kuma mu taru mu yi biki don mu tuna da an yi Isra'i da Mi'raji, mu faɗi mu ba da labarin wahalhalun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha. To ai kullum Isra'i da Mi'raji ce in haka ne. Inda ya ba da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar biki, to kullum za mu yi biki, domin ba a ranar da za mu gaji da faɗin tarihin shugaban mu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin bidiyoyin da aka kago a watan Rajab akwai yanka da wasu suke yi. Duk dai wannan ina jin bai cikin abin da ke ƙasashen mu, amma muna jan kunne. Idan wani ya zo da shi ku gaya mishi, malamai sun yi bayani bid'a ne. Ana kiranta tun a jahiliya atira. Alhassan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ce la atirata fil Islam, innama kanat al-atiratu fil jahiliya. In watan Rajab ya kama sai a yanka dabba, mai mawadaci yanka sanuwa ya raba mutane unguwa abinci, wani je ya yanka rago ya zo a yi tare ni a gasa a ci, wai da sunan watan Rajab ya kama, kuma wai ibada ce ake yi. Kai dai za ka ci nama ka je ka ci nama. Idan kana sha'awar sadaka da nama ka yanka sanuwa ka ba mutane kyauta saboda Allah za ka samu lada. Amma in ka liƙa shi ga Rajab ka zo da sabuwar bid'a addini. Wasu garuruwan suna raba kyaututtuka a watan Rajab, alawa, sweet chocolate, sai a nannaɗe su ga abubuwa masu ɗan ƙalƙali masu kyawu a rinƙa rabawa. In ka zo gidan mutum ya ɗauko alewa ce a watan Rajab ne muke. Na je a ƙasar Sudan wata shekara ba da daɗewa ba, a watan Rabi' na ziyarci wani sai ɗauko min alawoyi da yawa, ce ai watan Rabi'ul Awwal ne. To duk wani wata bai da kyauta mai zaman kanta. Kyauta ranar sallah ce da ranakun idi, idi ƙarama da idi babba, idin sallan azumi da idin sallan lai, wannan ayi da ayi rabon kyautuka. Amma ka ce don yana wata kaza zan yi rabon kyauta, to wannan shari'a bata zo da shi ba. Akwai daga cikin bidi'o'in kuma da aka kago a watan Rajab shine yin umra a cikin Rajab. Akwai watannin da in suka kama sai mutane zai su yi ta neman biza zuwa umra.
To umra buɗe take duk tsawon shekara ana umra. Amma in ka ware ka ce ni don yana wannan wata zan tafi, alhalin Allah bai saka ba, to fa ka sani ka zo da bid'a cikin addini, kuma Allah baya son bid'a a addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin umra cikin watan Rajab ba, kamar yadda Nana Aisha ta ce, don an samu wani kuskure da tangarɗa na ruwaya ga Ibnu Umar. Ibnu Umar duk umrorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi, sai aka ji shi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umra huɗu cikin watan Rajab. Aisha ta ce tsarki ya tabbatar ma wanda baya mantuwa, ta ce wallahi manzo Allah bai taɓa umra cikin watan Rajab ba. Umrori huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Yayi umratul Hudaybiya wadda aka hana shi shiga, yayi umratul qada wadda ya dawo ya ranka ta, yayi umra lokacin aikin hajjinsa na bankwana, yayi umran Ji'irrana lokacin da ya je Ta'ifa ya dawo. Umra huɗu yayi, kuma duk gaba ɗayan su cikin Zulqa'da yayi su, babu wadda ya cikin wani wata ba Zulqa'da ba. To ya za a Ibnu Umar ya ce cikin watan Rajab? Shine na Aisha ta yi masa gyara, ta ce tsarki ya tabbatar ma wanda baya mantuwa, Ibnu Umar yayi kure, manzo Allah sa bai umra cikin watan Rajab ba. To a kaddara ma misali ta kama ya cikin watan Rajab, in ba cewa yayi watan Rajab din na da wata falala ba, baya kamata gare mu mu keɓanci Rajab da yin umra. Inda ko muna haka, to da mu keɓanci Zulqa'da, domin Annabi sallallahu alaihi a Zulqa'da yayi duk umrorin da ya gaba ɗaya. Alhamdulillah, mukan samu damar yin umrori cikin Zulqa'da saboda muna zuwa aikin hajji cikin Zulqa'da kafin Zulhajji ya kama bisa galibi, sai waɗanda suka makara sai mu yi umra mu jira aikin hajji. Amma ba a ce ga wata falala ta musamman ga wanda ya ware wata kaza ya je umra ba. Duk tsawon shekara falala ce, illa Ramadan. Ramadan kam ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa umra a cikinsa tana daidai da hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk mutumin da yake da hali, idan azumi ya kama, a duk inda yake a duniya, babu laifi ya zo ya umra kwana ɗaya ko biyu ko uku ya koma ƙasarsu, ya samu falala babba. Don haka shi watan Ramadan dama wata ne na riɓin ya ayyuka, amma Rajab baya ciki. Ibn al-Attar, ɗaya daga cikin malamai, ya ce ina da labarin mutanen Makka suna yawan yin umra cikin watan Rajab. Ya ce wala a'lamu lahu aslan fi dini, ban taɓa sanin wata madogara ta wannan lamari a addini a ce wai yin umra a cikin watan Rajab yana da wata lada ba. Ce ban taɓa sanin haka ba, in ji Ibn al-Attar. Wannan shi yasa lokacin da aka tambaye Bin Baz, Sheikh Abdulaziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, babban malami ne, bai daɗe da cikawa ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi hikima da ilimi mai yawa. An masa fatawa akan umra a cikin Rajab, sai ce a'a, umrar da aka sani mai daraja ita ce watan Ramadan. Ya ce in ka tsallake ta to Zulqa'ida, don umrorin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk cikin Zulqa'ida suke. Ya ce amma ba wani wata wanda yake da wani fifiko na kai umra a cikinsa. To za ga mutanen mu idan Rabi ya kama su zo umra, idan Rajab ya kama su zo umra. Ka zo a Rabi din, amma ba don yana Rabi ba, don kai umra. Wannan keɓe watan da ita taksisi a addini aikin Allah ne da manzo. Allah kaɗai ke cewa ina so a yi abu kaza lokaci kaza. Ka kamar na faɗi, ai in rana ta faɗi za mu yi magriba, ai ba kai kace in rana ta faɗi ai ba. Allah ya ce in rana ta faɗi ai, Annabi ya ce in rana ta faɗi ai. To sanya ma abu lokaci da wuri, wannan aikin Allah ne da manzo. Kai wasu ma bid'a su ta kai ga cewa ba su fidda zakka sai watan Rajab ya kama. Ba su fidda zakka sai watan Rajab ya kama. Ibn al-Attar ya yi magana kan wannan. Ibn al-Hajj, wanda mujaddidi dan Fudu yake yawan kawo maganan bid'o'i daga littafinsa al-Madkhal, shi ma maganan wannan bid'o'in na Rajab, cewa ba zan fidda zakata ba sai Rajab ya kama saboda darajarsa. To saboda me? Idan haƙƙin talakawa ya kama ka fitar. In akwai wani lokaci wanda ya kamata a keɓance shi da fidda zakka da yin sadaka, to kwanukan Muharram ne, kamar da Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake cewa don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk cikin kwanakin shekara ba san da ibada take da kadari da daraja da matsayi kamar wannan kwanuka 10 na Muharram. Haka in har kana da wata rana da kake da ikon ka keɓance don fidda zakka, to fidda shi daga 1 ga Muharram zuwa 10 ga Muharram, amma dai ba Rajab ba. In ka keɓance shi a Rajab, ka yi bid'a a cikin addini. Wani abin muhimmanci da ya kamata yan uwa mu sani shine cewa a tarihi watan Rajab bai da wasu fitattun abubuwa da za a faɗi. Can baya mun faɗi ba cikin sa aka Isra'i da Miraji ba, ba cikin sa aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba cikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ba, babu wasu yaƙoƙa muhimmai da a ce Fathu Makka, irin a ce yaƙin Badar, irin a ce Gazwatu Tabuka, irin ko daga baya baya irin su yaƙin Qadisiyya.
Duk wata su futuhat da musulmi suka yi, Fathu Baitul Maqdis, duk ba a cikin watan Rajab aka yi su ba. Kaga ai watan Ramadan da yawan abubuwa, Fathu Makka cikin Ramadan aka yi shi, Badar cikin Ramadan aka yi ta, abubuwa da yawa na nasarori da addini ya samu cikin Ramadan aka yi. Wani na ƙara nuna darajar ɗaukakar wannan watan. To duk Rajab, duk ƙoƙarin da ake a faɗi darajojinsa da matsayinsa, ba wani abin da ya faru a cikinsa na tarihi wanda za a ce haka nan. To babban abin da muke so mutane su sani cewa yin bid'a addini, kai kana ɗaukar ta ƙarama, wata sabona hayyinan wa huwa inda Allah azim. Ka ƙago abu cikin addini ko wani ya ƙago, ka bi shi, ka yaɗa shi, a yi ta yi, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, ba ƙaramin hatsari ba ne. Duniya gaba ɗaya za ka ɗora a kan fitina, saboda idan aka ce abu addini ne, miliyan nawa za su yi aiki da shi? To ka ƙago abu da raɗin kanka da son zuciyarka, ka mai da shi addini, wannan babban hatsari ne. Shi yasa muka faɗa muku cewa babu wata kafa da shaiɗan yake amfani da ita idan yana so ya ci galaba akan ɗan adam, in dai ya kasa kai shi ga shirka, to shine bid'a. Saboda duk abin da kake a cikin addini, in baka yi bid'a ba, kana da saura. Amma da zaran shaiɗan ya gwada maka ka yi ibadar da ka sa kanka ko wani ya sa ka ba annabi ba, to shikenan taka ta ƙare, ƙofar ka an kulle ta. Za ka zauna kana ibada, amma a nan duniya kake ganin kana ibada, a ranar alkiyama takaddunka ba na lada babu komai a cikin su, farare ne. Maimakon haka an rubuta maka zunubin wannan a cikin takaddunka na zunubi, a cikin ɓangaren da za a ɗora a hagun sikeli wanda zai yi nauyi ya kai ka wuta. Allah kai mana kariya. Shi yasa al'imam ko kuma malamai da yawa ma suna ce albid'atu akhtaru alal abdi, akhtaru dhanbin alal abdi min bayan shirk. Bayan shirka ba wani zunubin da ya kai hadarin kai bid'a addini. Shi yasa ma ake mai bid'a bai tuba, saboda me? Saboda shi gani yake lada yake nema, to ya tuba daga lada? Amma kaga mai shan giya, kaga mazinaci, kaga mai ƙarya, kaga ɓarawo, kaga duk wata ɓanda da mutum ke yi, a ransa yana jin cewa laifi nake ma Allah, ina so in tuba. To amma shi mai bid'a tun farko bai da laifi yake yi ba. Wannan shi yasa tun farko ake so ka wanke kanka daga bid'a, ka yi ma Allah ibada yadda yake so. Al-Imam Sauri ya yi wata magana mai muhimmanci wadda mai risala ya ɗauko irinta. Imam Sauri yana daga cikin magabatan tabi'un. Yana cewa kana al-fuqaha'u yaqulun la yastaqimu qawlun illa bi'amal, wala qawlun wa amalun illa bi niyya, wala qawlun wa amalun bi niyyatun illa bi ittiba'i sunnah. Wannan shine mai risala ya ɗauko, ya ce wala qawlun wala amalun illa bi niyya, wala qawlun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Wannan asalin ta magana Imam Sauri ce, shi la yastaqimu qawlun illa bi amal, wala yastaqimu amalun illa bi niyya, wala yastaqimu qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi mutaba'ati sunnah. Duk magana in dai fatan baki ce ba ta da tasiri sai kana aiki da ita. Kuma zaman ka malami, duk da kake faɗa ban baka aiki da shi, kana da matsala. In kana faɗi kana aiki, to ya kamata ka zan kana da niyya, zan don Allah kake yi. In kana faɗi kana aiki kana yi don Allah, to ya zama bisa ga sunna kake, ba bisa ga son zuciya ba. Idan bisa ga son zuciya kake, halaka ce, kuma abin da kake yi baya da tasiri, baya da amfani. Don haka dole ne mu koma ga sunna, ya ku uwa musulmi. Dole ne mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole ne mu ƙoƙari ayyukan musu zamo daidai yadda annabi ya umarce mu. Wannan shi ke tabbatar da ma'anar kalmar shahada. Idan ka ce la ilaha illallah, ka tabbatar da baka da wani ubangijin bauta in ba Allah ba. In ka ce Muhammadu Rasulullah, ka tabbatar da babu yadda za ka yi ibada sai ta hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai, shine babban malamin ka. Don haka ya koyi wa musulmi, muna gaita ku gaba ɗaya a dawo makarantar manzon Allah, a dawo karantarwar manzon Allah, a dawo ga sunnan manzon Allah. Duk wanda ya karantar da wani abu ba bisa ga sunna ba, a aje masa kayansa, a kama annabi. Annabi shine jagoran mu zuwa aljanna. Allah ya tsira da aminci da rahama da falala da fiko a gare shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah ka samu cikin inuwa sa ranar alkiyama. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka ba mu ikon gane gaskiya, ka tabbatar da mu akan ta har ƙarshen mutuwan mu. Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon kauce mata. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.